أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa
A godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kama wannan rana mai girma mai daraja, ita ce ranar sallah. Mun gode wa Allah, Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi daga watan Ramadana.
Amin.
Kuma wannan wata mai falala mai albarka, mun gode wa Allah da ya kai mu har muka gama, har muka iso, har muka zo ranar Idi, har muka yi idin, har muka gama. To alhamdulillahi. To amma ba ga nan ba, kafin in gabatar da malam tukunna zan jawabi cewa ita sallan nan in an yi ta, in kun bi mu ranar jajibere, malam ya yi mana bayani yadda ake ziyara, har ma ya ce mana za a iya aikawa ta handset da su duka dai irin abubuwan nan da ake ta aikawa da shi. To ba ga nan ba, yanzu malam insha Allahu zai mana bayani ita kanta daga in an yi sallah kwana ɗaya, biyu, uku, me ya kamata musulmi ya yi, wace irin sutura ya kamata ya sa, ya ya kamata a yi sallar. To wannan insha Allahu shine muke son malam zai mana bayani. Amma da farko ina gabatar da shi wannan malami namu, shine Ashek Nasirul Falaki. Akar makallahu, barka da isowa.
Barka da malam.
To Allah shiga ta malam, mun tsinci kanmu a wani irin yanayi a yanzu. Idan aka ce maka yau daren sallah ko kuma washe garin sallah, to za ka ga yaranmu wanda baya iskanci ma ranan zai yi, wanda baya shan giya ko taba ranan zai yi, wanda baya zina ko abin nan ranar zai yi. Wai akwai mai suka samu, wai sai suka ce wa ai ran daren sallah ma Allah yana ɗauke zunubi. Akar makallahu, kaga wannan ai wasa ne a ciki.
Gaskiya ne.
To lallai ita sallan nan, lallai yaya manzon Allah ya koyar mana da ita da kuma bayin Allah nagari yadda ya kamata a yi ta? Na'am.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'adu, wato ‘yan uwa, barka da sallah, barkanmu da sallah. Allah ya maimaita mana. Wato shi a sallah an ga yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi ta bayan zuwa idi da dawa daga idi. Ba a yi wani abu wanda ya saɓa wa shari'a ba. Misali kamar duk wannan jawabai da ka yi, jawabi ne da yake shaiɗan ne kawai ya ƙirƙiro wa mutane ya sa suka sa abin a zuciyarsu. Duk wannan ayyuka na ɓarna, Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai umarni a yi ba, kuma Allah ba ruwan shi da shi, kuma duk wanda ya aikata ya saɓi Ubangiji, sannan Allah zai kama shi ya kuma saka mishi da irin gwargwadon abin da ya aikata na daga ɓarna. Lokaci ne na farin ciki, gaskiya ne, amma ba lokaci ne na saɓa wa Allah ba. Wannan shi ne ya ba da dilala cewa a hadisi da kuma maganganu na malamai akan cewa duk wanda ya saɓa wa Allah a ranar Idi, kamar ya saɓa masa ne a ranar tashin alƙiyama.
Allahu akbar.
Wato shi ma'ana ba a saɓo a ranar tashin alƙiyama ai.
Ba
Ba a yi. Amma meye ma'anar maganar ko hadisin? Ma'anar shi shine cewa mutum ya aikata wani abin da yake gani cewa ya yi ɗin a yi duk abin da za a yi, wato kamar rashin kunya ne a yi.
Wato ya yi fito na fito da Allah.
Ya yi fito na fito da Allah, wato an yi ɗin duk abin da za a yi ma a yi. To wannan shine ya ba da wannan ma'ana ta wannan hadisi na farko. Abu na biyu, iyaye su na farko su nuna ‘ya'yansu cewa kaga irin kayan da suturar da ni nake sawa, ko kaga suturar da na sa a wannan lokaci, to irin ta na farko ka ɗinka a ɗanka. In kuma ba kai kake ɗinka masa ba, shi zai ɗinka, to ka sa ido ka ga wani irin kaya zai ɗinka.
Akramakallah.
Domin in ya ɗinka wanda bai kamata ya ɗinka ba, to kar ka bar shi ya sa wanda bai kamata ya sa ba. Saboda kiyaye mutunci na addini Da kuma kiyaye mutunci na iyaye. Sannan abin da ya shafi wancan shaye-shaye, mutane da dama suna da ƙalubale a kansu, wato wanda hukuma ma tana ciki, iyayen suna ciki, malamai muna ciki, duka abin ya hau kanmu. Mu yanzu gashi muna sauke namu nauyin.
Haka yake.
Shine mu janyo hankali, mu nuna mutane cewa wannan abin da ake yi ba abu ne mai kyau ba. Mu nuna mutane cewa wannan abubuwa an karya ka'ida na abin da ya shafi addinin Musulunci. Mu nuna mutane cewa duk wanda ya aikata irin wannan, to ya yi fito na fito da Allah Maɗaukakin Sarki, domin kamar ya saba wa Ubangijin ne a ranar tashin alkiyama. To kaga wanda ya wannan kuma ba zai yi nasara ba, domin duk wanda ya fito na fito da Allah, dole Allah zai galaba a kan shi, ba zai nasara ba, ma'ana sakamakon shi ne shiga gidan wuta. To dole ita sallah abin da ya kamata a yi shine an dawo an dawo, ko ka zauna a gida, a in kuma ofis kake da shi, ko shago kake da shi, ko ma dai inda za ka zauna dai, ka zauna dai cikin mutunci da salama, inda za ka gaisa da mutane gaisuwan sallah, kai ma su gaisa da kai gaisuwar sallah, ba tare da kayi abin da zai cutar da kai ba ko ya cutar da wani, ko da ba musulmi ba ne. Domin akwai wasu wanda suke samun dama a ce an yi sallah sai su ce wai ko za su dinga zuwa su tsokani wanda ba musulmi ba.
Magana kenan dama.
Wannan kuskure ne. Ba kuskure ne, domin alkalku iyalullahi. Wanda ba musulmi ba ma kai masa gaisuwa, ku zauna lafiya da shi, domin ɗan uwanka ne a halitta na mutane. Allah bai ce ka cuce shi ba, Allah bai ce ka zalunce shi ba, Allah bai ce ka dake shi ba, Allah bai ce ka cuce shi dukiya ba, balle a ce ka ɗauki hannu ka dake shi. Ba wanda ya saka. Shi ma wanda ba musulmi ba mutum ne kamar ka, dole ka daraja shi, ka kiyaye lafiyar shi, ka kiyaye mutuncinsa. Kuma addinin ka ma, addinin Musulunci, addini ne na salama, ma'ana na zaman lafiya. Sunan addinin zaman lafiya. Saboda haka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba abokanan juna ne. Abokanan zamantakewa ne wa juna. Abokanan hurɗa ne wa juna, a kasuwa ne, a ma'aikata ne, a school ne, a ko'ina ne ma za a iya haɗa kai a zauna tare. Wanda ba musulmi ba zai zauna a ƙarƙashin ka ya aiki da kai, wanda musulmi zai iya zama a ƙarƙashin wanda ba musulmi ba shi ma ya aiki da shi. Bal abin da ake nema a zauna lafiya, a yi wa juna adalci. A zauna lafiya, a wa juna adalci. So da haka wannan lokaci lokaci ne na sa farin ciki a cikin zukatan mutane, lokaci ne na nuna ƙauna, lokaci ne na nuna soyayya, lokaci ne da mutum ke nuna kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali na yadda addinin Musulunci ya koya mishi, wanda shi ne shugaban wannan addini, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Kuma kaga yadda ya zauna da dukkan wanda ba musulmi ba, da yadda ya zauna da dukkan masu ƙabilu daban-daban, ma'ana yarurruka daban-daban, addinai daban-daban, da ɗai bai taɓa cutan kowa ba, bai taɓa yi wa wani ma mummunan ma magana ba, sai dai nuna masa kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Saboda haka yaranmu duk inda suke, domin wannan magana ce maksusan ta shafi kamar samari, domin duk wanda ya zama babba baya cikin irin wannan, ba zai sa rigar da bata kamata ba, ba zai yi shiga irin wanda bai dace ba, ba zai je ya tsokani wani ba da nufin cewa wai yana yi ne wai duka a wannan a murnar sallah.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Sannan ba zai je ya sa kanshi a damuwa ba, wato kamar misali shine ya sa kanshi a halaka, wala tajal aidikum ila tahalukati. Ba zai sa hannun shi a halaka ba, shine ko ya hau mashin, ko ya shiga mota, ko ya je ya hau sama ya faɗo, wai duka wannan a murnar sallah, ko kuma ya sha wani abin da zai cutar da shi ba. A'a, babu, duka wannan babu shi. Abin da aka sani shine ka ci abin da addinin Musulunci ya yarda a ci, ka sha abin da addinin Musulunci ya yarda a sha, ka yi hurɗa irin yadda addinin Musulunci ya yarda a yi hurɗa, shine kaman abin da muka faɗa a baya. Wannan in an samu haka, to an samu zama lafiya ƙalau. Wata sallar za ta dawo, wata ma za ta dawo, domin kafin a haifi mutum ana yin sallar ai.
Allahu akbar.
Bayan an haife shi yana yaro duk bai san wannan ba, an yi sallar ai. Bayan shi ya mutu ma ba za a daina sallar ba, za a ci gaba da yin ta.
Ya karama kallahu, haka yake.
Yawa, to saboda haka sai ka yi abin da zai taimake ka kuma ka bar kyakkyawan tarihi a baya, tun da dai ba ranan za a yi an daina kenan ba, akwai wata a gaba. In mutum ya je ya ji ciwo ko kuma ya ɓata rayuwarsa a wannan, to in ta gaba ta zo da wata rayuwar za a yi?
Ya babu ita.
In kuma mutum ya ji ciwo da wani lafiyar zai yi? Babu. Saboda haka ana tsuwurwurin lafiya da daraja da mutunci ne Ana gina gaba, saboda ta bakin Bahaushe ya ce gaba tafi baya yawa. Da fatan Ubangiji Allah ya sa mai bukukunan sallah lafiya.
To ina fata dai samari sun ji wannan bayani da malam ya yi. Don Allah kar a buɗe mofulan mashin ko na mota a fita da gudu yana ƙara. To wannan abu fa ku sani ba shi da kyau. Duk wanda ya tsorata da wanda hankalinsa ya tashi, to kuna cikin wannan zunubi. Kuma yaya za ku yi irin waɗannan mutane su yafe muku wannan haƙƙi nasa da kuka ɗauka? Babu yadda za a yi. To saboda haka mu yi wannan abu cikin nutsuwa kamar yadda malam ya mana bayani. To akramakallahu, wani irin kira za ka yi wa iyayen yara wajen ganin yadda 'ya'yansu suke ɗinka irin wannan sutura? Domin abin da ya sa na yi wannan tambaya, a iyayen yara a yanzu kashi 100, kashi 75 kusan yaran su suke wa kansu kayan sallah. Wannan shine halin da aka shiga a wannan lokaci. Kaga yaro ko yarinya za ta yi irin rigar da ta ga dama, zai shi ma zai iya irin suturar da ya ga dama, da kuma irin wani wando akan makallawa sai a yayyanka shi, a yayyanka shi kamar dai mahaukaci akan tanda. To haka za a ga irin wannan suturin suke. To Allah shiga ta malam, yaya abin yake ne?
To a wannan gaba akramakallahu, wato kullum ana jan hankali wa iyaye.
Na'am.
Domin a shi ɗa nauyi ne a kan iyaye. Kuma kai mutum uba shine ya yi sanadin zuwan wannan yaron duniya, kuma yaron bai san kowa ba, bai san komai ba sai shi, saboda shi ne sanadin shi zuwa duniya. Akwai haƙƙi wanda yake kan uba, musamman shi ne wanda yake ɗauke da ragama ta gida kashi 99 ko 100%. A nan ya haifi yaron, duk da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya auren masa uwa ta gari farko, ya sa masa suna mai kyau, ya tarbiyantar da shi ilimi na addini, koya masa son Annabi sallallahu alaihi wasallam, son ‘ya'yansa, karatun Alƙur'ani kamar yadda ya faɗa addibu auladakum akan waɗannan abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am.
Ya lura da makarantar da zai kai shi, wajen wani malami ya ba da shi, ya lura su wane ne abokanansa, ya lura wace irin magana yake yi, wace irin ɗabi'a ce irin ɗabi'arsa, domin kowane mutum yana da irin ɗabi'unsa, in ya ga mara kyau ne ya gyara mishi. To waɗannan abubuwa iyaye da yawa sun bari ya saraya a kansu. Wato nauyi ne na uba, amma sai ya bar nauyin yaron shi sai ya ɗauki nauyin. To wannan ɗaukan nauyin da ya barin yaron ya yi, sai zamanto cewa yaron shi yake da dama ya duk abin da yake so. Hatta suna da uban ya sa wa yaron a farko, sai ga yaron ya je ya canza suna.
Allah.
Kuma uban ba zai iya hana shi ba. In ma an zo neman yaron sai a tambayi uban, yana ji ce ina wane, wa har bai gane wanan ba har ya gane ashe da wane ake, kuma ba shi da yadda zai da shi, saboda baya iya ɗaukan ɗawainiyarsa da ci da sha da sutura da lafiya da karatu, hatta ya kai munzalin a aurar da shi. Wannan da haƙƙi na uba ne. Duka wannan haƙƙi ne na uba.
Na'am.
To amma yanzu da aka samu kai a wata irin rayuwa da wani irin lokaci, iyaye suna gudun haƙƙin da yake kansu, ba sa so su sauke shi. Haƙƙin da su suka kawo, su suka janyo haƙƙin, domin haihuwar su suka haifi yaran.
Allahu akbar.
Saboda haka haƙƙin yana kansu.
Na'am.
Ubangiji ya riga ya ɗora, in dai har an haihun to shikenan haƙƙi ya riga ya hau kan mutum. Kuma duk yadda za a yi, in dai ba a sauke wannan haƙƙin ba, Annabi ya ce sai wallahi an tambayi mutum akan wannan haƙƙin.
Allahu akbar.
Sai an tambaye shi, saboda haƙƙi ne da yake kan shi. To wannan shine ya ba da dama, kamar abin da ka faɗa, har 'yan mata za ta ɗinka duk irin ɗinkin da ta ga dama, tana da dalili. Me dalilinta? Ita ta sai yadin, ita ta sai shaddar, ita ta sai atamfar, ba kai ka bata ba, ba uwarta bace ta bata. So da ka irin ɗinkin da ta ga dama za ta yi, kuma za ta shigo da shi gida, amma baka isa kai magana ba. Za ta fita, ba dama kai mata magana.
Don ita tana da gadara cewa ba kai ne ka siya mata ba. To kana ganin idan kai ka siya mata fa, ai sai yadda kake so ai.
Ƙwarai kuwa.
In an yi ɗinki bai yi ba kuma zaka ce wannan ɗinkin bai yi ba, ko da zamani shi yake amfani da shi.
Allahu akbar.
Saboda me? Kana da hannu akan kayan, domin da dukiyarka ka ɗauka ka siya. Sannan gaskiya ne akwai rashi, a ce akwai iyaye wanda ba su da shi, talakawa, amma talauci bai sa mutum ya bari ya zama wulaƙantacce.
Masha Allah.
Saboda talauci ba ka barin wani ya wulaƙanta ka, kai ma ko ba za ka wulaƙanta kanka ba. Wato talaka yakan zamanto ya riƙe martabarsa. Ai ba dukiya ba ne arziki, wadata ne na zuciya.
Allahu akbar.
Idan har ka samu wannan wadata ta zuciya, shikenan. Eh, ba ka da shi ɗin, amma ka tsaya kai iya bakin ƙoƙarinka har 'ya'yan su tabbatar kai baba yana mana ƙoƙari. A ka san ba ka da shi, to duk yadda za a yi, sa yaron a wajen sana'a ya koyi wani abu, haɗa shi da wani mutum nagari ya koya masa wani abu. In ku karatun ya yi, ya gama sakandare ne ko diploma yake da ita, balle Allah ya taimaka yana da digiri, duk yadda za ka yi ƙoƙari a saman masa wani aiki, ka je ka roƙa a bashi aiki. Ya san babansa ne ya yi masa wannan ƙoƙarin. Kana da hannu akan ɗanka, zai dinga tausayinka, zai dinga tunaninka, zai dinga ƙaddara ka a ran shi a matsayinka na uba. To sai ɗa ya tashi, shi ba kai shi makaranta ba, shi bai cin abinci a gidanka. Aka yi rashin sa, Allah ya kiyaye, ba a cikin gidanka yake kwana ba, yana can gidan abokanai yake kwana. Aka yi rashin sa'a baka sa shi makaranta ba, ya gama sakandare ko ya diploma ko wani abu, aka yi rashin sa'a ba kai ne ka kama shi ka ba shi aiki ba. To wannan yaron, malam, me kake tsammani da shi? Sai abin da ya ga dama. In kuma ba Allah cikin ikonsa ya ga dama ya shiryar da shi ba. Amma irin wannan yaro sai abin da ya ga dama yi, domin duk abin da ya kamata a ba ɗa matashi shi bai samu ba, kuma uba ne ya kamata ya bashi, uban bai bashi ba. Amma alhamdulillah, yaron ya tashi ya ga lalle yana kwana a gidanka, lalle yana cin abincinka, kuma daidai gwargwadon ƙoƙarinka ne wannan kake yi. Riga in ya kai manzalin a masa rigar a mishi, in ya kai manzalin ya girma da kai kai masa ɗinki, misali saboda halin rayuwa, in zai ɗinki ya san irin wanda kake mishi lokacin yana yaro.
Haka yake.
In ya sai yadin zai bada, wataƙila ma ya bada rigar da ka taɓa mishi, ya ce a min daidai ga size ɗina irin wannan wanda babana, kuma ba zai taɓa rena baban ba, saboda ya san lokacin da yake da buƙata uban yayi.
wanda babana yake
Domin akwai lokacin da yaro zai kai munzalin ƙarfi kuma ya taso, wanda kuma a lokacin uban ya kamata shi ɗan zaiwa tabarrukan dan neman albarka.
Haka yake.
To ba zai canja a waccan tarbiyyar da kai mishi a baya ba, musamman ganin irin waɗannan ɗawainiya guda biyu. Ciyarwa ɗin nan, mutum ya zama yana gidanka kuma kai ka kai shi makaranta, har abada ba zai manta da waɗannan abubuwa ba. Kuma in ka ce zauna zai zauna, tashi zai tashi, bari zai bari, yi zai yi, in ba an samu akasi ba kuma Allah ya kare mu. Duk waɗannan abubuwan sukan zo da sauƙi saboda sanin kai ka sauke nauyinka a matsayinka na uba. To mafi yawancin abin da ke kawo a yayyanka wandunan, a yi irin waɗannan abubuwan da sauransu da fitan, shi yaro shi yake siyan kayan shi, shi zai saya abin shi, yana gadara ne ai ba kai kai mishi ba. Domin kai in kai ne za ka iya, za ka je ka sayi yagaggen kaya ka ba ɗanka? Ba za ka sayi yagaggen kaya ba, ba dama, ko ba haka ba ne? To saboda haka iyaye su yadda su rungumi ɗawainiyar su. Duk abin da mutum ya samu, alhamdulillahi, mun gani gurin magabata, Allah ya ji kan iyayenmu da shugabanni da malamai ire-irenku da sauransu. Duk abin da mutum ya samu, ina yake ƙoƙarin shi ya kai gida.
Haka yake.
Duk abin da ka yi ma aiko ban gida bai kammalu ba, ka garzaya ka je ka kammala da gidanka. To wannan abin, ko kuma ma baka tafi gida ba, za ka buga waya, iyali akwai yaro a gida, eh, a turo shi. Wannan zuwan da yake karɓa, to gashi a sai kaza, ka je ka ce akwai kaza, a sai kaza, a sai kaza, ko kuma ki gaya masa meye da meye babu, ya zo ya gaya min. Za ta gaya mishi, zai zo zai gaya maka. Wani karatu ake mar malam a nan wajen, ana gaya masa cewa kai ne baba, kai kake riƙe da gida, kai ne mai yin ɗawainiya.
Zai zo zai karɓa, zai je zai yi wa'annan abubuwan, ko kuma ba zai je zai yi ba ne, zai ɗauka ne zai kai wa mahaifiyar za ta yi.
Haka yake.
Message ne, yana sanin cewa baban shi ne fa yake yin wannan abubuwan fa.
Shi ma fa gobe.
Gobe zai yi mashi. Zai dawo da gudu zai ce an koro mu school fees, ya san ba shi zai biya ba, kai ne za ka biya.
Akaramakallahu.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Yana zaune ya ce baba an kawo fa bill na wuta, NEPA sun zo, ya san ba gidansa ba ne, kai ne za ka biya. To irin waɗannan abubuwan su suke sa yaro ya zauna a kan layi, ya san cewa akwai wani mutum a samansa, wannan mutumin shine uban shi. To amma idan aka saki wancan haƙƙin ana gudunsa, kana ta gudun haƙƙin, kuma dole naka ne, kai ka janyo haƙƙin sai ka sauke shi. To amma ka gagara sauke shi, sannan kuma mutum yana magana akan yara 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 da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Mai ƙoƙari mu roƙi Ubangiji haƙƙin da yake kanmu, Allah ya taimake mu mu sauke shi.
Na'am.
Zuri'ar mu Ubangiji Allah ya shirye su, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sa su dinga jin duk maganganun da za mu gaya musu, domin yana da wahala ya karanta a samu uban da zai ɗora kansa a ɗansa a hanya mummuna.
Amin, amin. Haka yake.
To hanyar da uba zai ɗora ɗan shi, zai ƙoƙari ya ɗora shi ne akan hanya kyakkyawa domin ya amfani kanshi a yau, ya amfani kanshi a gobe, ya amfani iyayen shi, ya kuma amfani al'umma in general gabaki ɗaya.
Haka. Haka. Na'am.
Da fatan Ubangiji Allah ya shiri zuri'ar mu.
To akramakallahu, a tambaya ta ta ƙarshe ita ce.
Na'am.
Ka san mata iyayenmu su ne sarakan hidima, su ne sarakan aiki.
Haka ne. Haka ne.
Wata kwana 30 ɗin nan a yi maka abin da za a sha ruwa, a yi maka abin da za ka yi sahur, a hana kai sakewa, a hana kaza, hana kaza.
Sarki.
To sai mu sake komawa baya in sake maimaita maka cewa yau ga mazan yadda suka zama, sun zama 'yan takutaha. Abin da nake nufi da takutaha a nan, yatiman za maƙaraba au miskinan za mataraba.
Au miskinan za mataraba. Allahu akbar.
To wani ba shi da yadda za ka ga kullum in ya fita zai samu ɗan abin da zai kawo gida a ci. Amma fa aka zo maganar ɗan zanin sallan nan, ɗan kwalin nan da ɗan takalmin nan, to a nan fa sai ta citira. To wani haƙuri za ka jawo? Domin matan za a ba haƙuri yanzu. Idan miji har ya tsinci kansa a haka, to me wace irin nasiha ya kamata a yi wa ita kanta matar? Yaya ya kamata ta ɗauka? In da yana yi aka shiga wannan hali, ko kuma dama ba mai yin ba ne? To akarmakallawa, ya za a yi a cikin irin wannan salloli?
To a iyaye mata su ƙara haƙuri saboda rayuwa da muka samu kanmu a ciki. Idan a baya kamar yadda malam ya faɗa an samu mijin yana yi, sai aka samu kai a wani lokaci da abin ba zai yiwu ba. To ki tunanin abin da ya faru a baya kuma ki haƙuri. Ki kuma taimaki mijinki da addu'a da rarrashi cewa Allah zai kawo ƙarshen wannan abun tun da jarabawa ne. Idan kuma dama ba a yi, to sai a yi nasiha. Allah ya ba da mafita a dinga yi ɗin. In kuma ana da abin yin ne ba a yi, to wannan kuma kuskure ne.
Gaskiya ne.
Kuskure ne babba. Miji ya dinga siya wa matansa kaya domin haƙƙinsa ne. Sai mata sabulu na wanka, ya sai mata turare na shafawa, ya sai mata riga wacce za ta sa.
Allah shiga ta
Wannan duka haƙƙinsa ne. Ya siya mata magani in ba ta da lafiya. Ya neman mata guri da za ta zauna wanda zai kare mutuncinta. Wannan duka haƙƙi ne na namiji wannan.
Haka yake.
Babu wani kokwanto a ciki. In a farko yana yin ƙoƙari, jarabawa ta zo ta shiga, to wannan ke ma ki sani ki yi haƙuri.
Allahu akbar.
Jarabawa ce ta shiga. In Allah dan an fita zai ci gaba da yadda yake. In da ba shi da shi, yanzu Allah ya ba shi yana yi, ke kuma kina da wata buƙata wacce ta wuce samunsa, ki yi haƙuri ki yadda da daidai gwargwadon abin da Ubangiji ya ba shi. Walyunfik zu sa'atin min sa'ati. Ya ciyar ya yi miki daidai gwargwadon ƙoƙarinsa. Idan kuma yana da shi ya ƙi, to wannan haƙƙi ne babba da ya hau kansa kuma ya gagara saukewa. Iyaye mata Allah ya saka musu da alkhairi malam. A wannan wata wato mata za su baka mamaki, tunda duka muna jin abin a jikinmu na wannan ibada mai mahimmanci.
Amin, amin, Haka yake Haka yake.
Amma yadda za ta tashi aƙalla ta yi abinci kaman kala uku zuwa kala huɗu a lokaci ɗaya daga bayan sallar la'asar ɗin nan zuwa kafin a ce an sha ruwa komai ya kammala. Wannan abun akwai ban sha'awa, akwai burgewa.
Allah.
Ai ko ba don komai ba ka kyautata mata.
Allah saka musu da alkhairi kan gaskiya ne.
Amin. Sannan da asubahi ta riga tashi da asuba ta zo ta haɗa kayan da za a yi sahur. Haba malam, ai ya kamata a ce akwai kyautatawa tsakaninmu da iyaye mata.
Allahu akbar.
Ta tashi ba ta haɗa. Wani lokacin jama'ar gida ma na bacci. In abin mai wahalar haɗawa ne, tun ƙarfe 2:30 ta tashi ko 3 ba bacci.
Kamar mai yin tuwo da miya.
Eh, misali, kaga wannan mai wahalar haɗawa ne. Kuma in ta tashin nan ta gama haɗa shi 3:30 zuwa 4 misali, ba dama ta koma sai ta yi sallar asubahi.
Haka yake.
Da an yi sallar asuba ɗin nan ta ɗan koma sha ɗan anjima kaɗan yara sun tashi, wakila a ce za a tafi makaranta.
Haka.
To ta tashi kenan ita.
Ga wanke-wanke.
Shi ne ai an shiga kuma kenan ai daga nan har bayan la'asar, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, din da ta tsinci ɗan wani ɗan lokaci a ranar ta iya zuwa ta ɗan kwanta ta huta. Daga nan ana tashi an yi azahar, an yi la'asar, an sake shiga wani wata guda cir, ba zama ba tashi, ba a zaune ba a tsaye.
Allah.
Malam, matan mu Allah saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma duk abin da za su yi nan suna ƙoƙari su ga sun yi mai daɗi mai kyau.
Haka yake.
To kaga ai ko ba komai a kyautata musu.
Akar makallahu, gaskiya ne.
Ko ba komai a yi musu wani abin da za su ji daɗi su ma a ransu.
Allah.
Kuma a dinga gaya musu kuna ƙoƙari ba. Ka san mutane suna da kuskure, ba kyau rashin yaba wa mata.
Man su ne alaka
Min kubul ma'rufan fa kafihu.
Fa kafihu.
Fa lam tajid ma tukafi qul jazakallahu khairan jazaa'i.
Ai ta gode musu.
Ai ta gode musu. Kai kina ƙoƙari wanci, Allah saka da kai, kunun nan fa yayi daɗi ba, kar kai ta hantararta ce yayi tsami, kunun ya tsinke, Baki gama da wuri ba, kai ta abu na to da wanne za ta ji?
Ko baki gama da wuri ba. Allah shiga ta.
Ga ta malam. Amma idan kana nuna mata ta yi ƙoƙari kuma kana jin daɗin irin abin da take yi, to kana sake ƙarfafa ta, encouragement ne.
Na'am. Na'am.
Kana sake ba ta ƙarfin gwiwa a cikin zuciyarta.
Alhamdulillah.
To wannan ya kamata a ce mazaje mu kyautata wa matanmu, ba kuma musu nasiha, ba musu addu'a ta alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya.
Amin. Amin. To a nan muka zo ƙarshe, Sheikh, muna fata Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya mai da kai gidanka lafiya.
Amin.
Yanda kai jawo hankalin samari, ka jawo hankalin iyayen yara domin su kula da 'ya'yansu, sannan kararrashi matekunmu, iyayenmu kenan, akan cewa su yi haƙuri a cikin halin da aka samu. To duk wanda ya haƙuri kuma ina tare da alkhairi.
Sosai, a yi haƙuri.
To da wannan kalmomi da malam ya mana muke masa addu'a, Ubangiji Allah mai da shi gidansa lafiya. Sai kuma waɗanda suka taimaka mana wurin yin wannan al'amari, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Da shugabannin gidan wannan rediyo, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sai ni mai gabatarwa Tijjani Abdullahi yake cewa mun gode, Allah ya sa a yi sallah lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya maimaita mana.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.